محمد نبينا بنور هدينا، من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة.
من سجد سجوده، من شاد شهوده.
Har yau dai a ci gaba da gabatar da shiri mai ɗauke da bayanan yadda hukunce-hukuncen aure suke a addinin Musulunci, Malam zai ci gaba da bayyana mana abubuwan da suke tabbatar da ingancin aure, ma'ana abubuwan da sai in an same su ne sannan za a ce aure ya ɗauru. In ba manta ba, a shirinmu da ya gabata mun kwana akan gabar da malam ke bayyana mana sharaɗi na biyu na ingancin aure, wato waliyi, bayan da a farko ya bayyana mana yadda ake yin siga. Mun kwana kan gabar yadda malam yake bayyana mana tasirin waliyi wajen ɗauruwar aure, a nan muka kwana kuma ga malam zai ci gaba.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, salati da ɗaukaka da aminci su tabbata bisa shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da iyalansa da sahabbansa baki ɗaya. Kamar yadda bayani ya gabata, babu aure sai da wali. Ayoyin Alkur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da haɗuwar kan malamai akan cewa mace wani ne zai shige gaba ya aurar da ita. Allah ta'ala ce wala tunkihul mushrikina hatta yu'minu, kada ku aurar wa da mushrikai ‘ya'yanku har sai sun yi imani, wanda an nuna kenan suke aurarwa. Da kissa Annabi Musa da muka kawo inda dattijan nan na ƙasar wato Madiyana yake cewa inni uridu an unkihaka ihdabnatayya hataini, ina son aura maka ɗaya daga cikin ‘ya'yan nan nawa mata guda biyu. Wanda wannan ke nuna kenan sai da izinin wato wali ko shi ke da ‘yanci ya aurar da ‘yarsa ko abin walaccinsa. Kuma hadisi ya tabbata a cikin Sunan na Abi Dauda mai lamba ta 2085 da Tirmizi mai lamba ta 1101 da Ibn Majah mai lamba ta 1879 da kuma wani a cikin Musnad na Imam Ahmad da sanadi ingantacce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la nikaha illa bi waliyin, babu aure sai da wali. Sannan wani hadisin ya tabbata shi ma a cikin Sunan na Abi Dauda mai lamba ta 2083, kuma Ibn Majah mai lamba ta 1111 da Ibn Majah, shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk sanda mace ta yi aure ba tare da izinin waliyanta ba, to auren ta ɓatacce ne. Ya maimaita haka har sau uku. Kuma ya ce za a bata sadaki saboda saduwa da aka yi da ita, sannan kuma za a rushe auren. In kuma an samu rigima waliyai suka ƙi aurar da mace, to sarkin gari wato shugaba na al'umma shine waliyin wanda ba shi da wali. Sannan wani hadisin ya ce kada mace ta aurar da kanta, mazinaciya ita ke aurar da kanta, wanda wannan shi ma yana nan a cikin wato Musannaf na Abdulrazaki da Musannaf na Ibn Abi Shaiba da sanadi ingantacce. To kaga waɗannan ayoyin Alƙur'ani da muka kawo, sannan a cikin Fatahil Bari Al-Hafiz Ibn Hajar Asqalani ya kawo, ya rawaito daga Al-Hafiz Ibn Al-Munzir cewa bai san wani daga cikin sahabbai da ya saɓani akan maganan wali ba. To su waye waliyai ko menene aikinsu? Su waye waliyan mace? To waɗannan waliyai ko akwai yadda yake kallon su. Waliyai dai su ne waɗanda suke da haƙƙi wajen aurar da mace, kuma waliyai sukan zo wa mace ne ta ɓangaren babanta, ba ɓangaren uwa ba. Ɓangaren uwa ba waliyai ba ne. Duk da Malam Abu Hanifa yana ga cewa in an rasa dangin uba ana iya zuwa dangin uwa su aurar da mace. Amma dai asali dangin uba su ne waliyan mace. To yaya suke a jere? A mazhabar Malam Abu Hanifa, wanda ya fi cancantar waliyi ya aurar da mace su ne ‘ya'yanta. Idan mace tana da ‘ya'ya waɗanda suka balaga, to su ne mafi cancanta su aurar da babarsu. Idan su babu su, to jikokinta su ne za su ɗaura mata aure, su ne waliyanta. Kaga yanzu ai ba haka ake An bar iyaye.
An bar iyaye.
To idan ba jika, ɗan ɗanta baya nan, to sai babanta.
Shi ne na
Wato babanta shine na uku. In ba babanta sai kakanta, mahaifin babanta. To idan ba waɗannan huɗun, to sai kuma a zo ɓangaren ‘yan uwanta, wato wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya, sannan wanda suke uba ɗaya, ‘ya'yan wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya, sannan wanda suke uba ɗaya, ‘ya'yan wanda suke uba ɗaya, haka za su taho. To in ba a samu waɗannan ba sai a dawo ammomi, su ne ƙanin uba ko wan uba da suke uwa ɗaya uba ɗaya da babanta ko uba ɗaya da babanta.
Su ma in ba a same su ba sai ‘ya'yansu, wato ɗan wanda suke uba ɗaya, uwa ɗaya, uba ɗaya da babanta, to ɗansa zai iya aurar da ita. Ko kuma ɗan wanda suke uba ɗaya da babanta, shi ma zai iya aurar da ita. To wannan shi ne abin da mazhabar Malam Abu Hanifa ta ce, kaga sun kasa shi kenan hawa kusan shida. Na farko ‘ya'ya su ne waliyan mace. Sannan jikoki in ba a samu ‘ya'ya ba su ne ‘ya'yan ɗanta namiji. Sannan na uku shine babanta, kaga uba na uku suka kai shi. Na huɗu kakanta. Na biyar ‘yan uwanta shaƙiƙai, sannan ‘ya'yansu. ‘Yan uwanta li'abbai ‘ya'yansu. Sannan sai ammomin babanta shaƙiƙai da ‘ya'yansu, sai ammomin babanta li'abbai da ‘ya'yansu. Wannan shine tartibin waliyai a mazhabar Malam Abu Hanifa. Amma a mazhabar Malam Imam Malik, wanda suka fi cancanta su aurar da mace, shi ma a mazhabar mu ta Malik ‘ya'ya sun fi. Da haka idan mace tana da ɗa tana da uba, to wanda ya fi cancanta a tafi neman aurenta a gurinsa shine ɗanta na cikinta. To idan babu ‘ya'yanta, to ɗan ɗanta, jikanta kenan, shi zai aurar da kakarsa. Shi ya fi cancanta, ya fi babanta cancanta.
Tasiri.
Ya fi tasiri a harkar waliyai. To sannan sai baba. Shi baba kullum kaga a nan ma a mazhaban Malam Abu Hanifa da mazhaban Imam Malik sun haɗu akan uba shine na uku. Sannan idan uba baya nan, to sai ‘yan uwa. ‘Yan uwa shaƙiƙai da ‘ya'yansu, li'abbai da ‘ya'yansu, ko shaƙiƙai, in ba shaƙiƙai a ne zo li'abbai, in ba li'abbai a koma ‘ya'yan shaƙiƙai, in ba ‘ya'yan shaƙiƙai a dawo ‘ya'yan li'abbai. Sannan kuma kaka. Nan an kai kaka na ƙarshe, kaga ‘ya'yanta, ‘ya'yan ‘ya'yanta, sannan babanta, sannan ‘yan uwanta shaƙiƙai da ‘ya'yansu, li'abbai da ‘ya'yansu, sannan kaka. Wannan shine a mazhabar mu ta Malik dangane ga tartibin waliyai. Kun ga kenan a nan da Malam Abu Hanifa da Malam Imamu Malik sun haɗu akan cewa ɗan mace ya fi cancantar ya aurar da ita fiye da babanta. Sannan jikokinta ma waɗanda ‘ya'yanta maza, ba wanda ‘ya'yanta mata suka haifa ba, wanda ‘ya'yanta maza suka haifa sun fi babanta cancantar su aurar da ita. To a mazhaban Malam Al'imamu Shafi'i kuma uba shine a farko. Kaga bambanci kenan. Mazhaban Malam Shafi'i uba ya fi kowa cancanta. Daga nan sai kaka. Daga kaka in ba a samu uba da kaka ba sai a zo ‘yan uwa.
‘Yan uwanta.
‘Yan uwanta shaƙiƙai ko li'abbai ko li'ummai. Sannan ‘ya'yansu. Sannan ammomi, wato ammi shine wato ƙanin uba ko wan uba da suke uwa ɗaya uba ɗaya da uba, ko suke uba ɗaya da uba. Da su iya aka ɗauka banda wanda suke uwa ɗaya. To sannan ‘ya'yansu. Kaga su gaba ɗaya mazhabar Shafi'iya ba su ma kawo ɗa ba. Ɗa baya cikin lissafinsu.
Wanda zai aurar da
Wanda zai aurar da mahaifiyarsa. Amma mazhabar mu ta Malik da mazhabar Abu Hanifa ɗa shine akan gaba. Sannan jikokin ‘ya'yan maza. To a mazhabar Malam Ahmad bin Hanbal kuma uba shine wali. In baya nan sai babansa, shine wato kakan yarinyar. Sannan ‘ya'yanta. Sannan babu ‘ya'yanta sai jikokinta. Sannan sai ‘yan uwanta shaƙiƙai da li'abbai da ‘ya'yansu. Wannan shine wato kashe-kashen mazhabobi. Kaga kenan muna iya cewa a mazhabar Malam Abu Hanifa da mazhabar Malam Imam Malik, Allah ya saka musu da alheri, so sun gabatar da ‘ya'yan mace da jikokinta akan uba. A mazhabar Malam Al-Imam Shafi'i, shi sai da ya gabatar da uba sannan kaka, sannan ya ce ‘yan uwa, sannan ‘ya'yansu, sannan ammomi da ‘ya'yansu. A mazhabar kuma Malam Ahmad bin Hanbal shi ma ya bi sahu irin na su Imam Malik, amma bambancin su shi sai da ya fara gabatar da uba da kaka. Sannan ya ce ‘ya'ya, shi a gurinsa ‘ya'ya su ne na uku. A mazhabar Malik kuma ‘ya'yan mace su ne na farko. A mazhabar Malam Abu Hanifa ma ‘ya'yan mace su ne na farko, su suka fi cancanta wato a ce sun aurar da Da mace.
mace. Amma su waɗannan mazhabobin kamar na Abu Hanifa da na Imam Malik sun gina abin ne akan idan mace tana da ‘ya'ya.
Yawwa.
To in kuma budurwa ce bata taɓa aure ba fa?
To kaga ai uba kenan. Wacce bata taɓa yin aure ba kaga ai ba maganan ‘ya'ya. Sai a dawo kamar mazhabar Imam Shafi'i wanda kaga bai ma ka ‘ya'yan ba. Kawai na itibari ma akan ba ta da ‘ya'ya. Wannan kusa suna ginawa inda a ce tana da ‘ya'ya wanda ko babansu ya rasu ko ya rabu da ita, kuma ‘ya'yan nata sun kai matsayin mutane, munzalin mutane, to shine za a ce an gabatar da su akan uba. Kaga ai ba ma yi ɗin ake yi ba. Tun daga uba waye sai ya ɗaura aurar da mace, komai tsufan uba ai gurinsa ake zuwa. Amma saboda dai shari'a ta nuna shi ma faɗa yana da dama, kuma sannan ma abin da aka yi la'akari da shi.
Mafi yawa ɗa ya fi tausayin babarsa fiye da babanta. Domin shi babanta kaya ne a gurinta, Allah Allah yake samu mai so ya wurga masa. Shi kwa ɗa tunanin inda makomar babarsa yake yi. Wa zai auri babarsa? Wane irin zama zai yi da babarsa? Wane irin wato nutsuwa da kwanciyar hankali babarsa za ta samu akan mijin da za ta aura? To kaga su sun fi son uwarsu da son uwarsu ta samu miji na gari. Shi yasa kaga wasu yaran ma idan mutum ya auri uwarsa sai kaga suna ta damuwa, saboda suna kamar bai kai babansu ba. Kamar uwar ba za ta samu abin da suke buƙata ba. Amma kaga yara idan suka san wanda ya auri babarsu ya fi babansu ta kowace fuska ko ta wata fuska, sai ga suna murna kamar ma ina ma a ce wannan wanda ya auri babar tasu na biyu ko na uku ko na huɗu ko to shi ne ma wato babansu. Saboda wataƙila sun ga kulawar da yake musu duk da ba babansu ba ne, ya fi wanda babansu yake musu. To wannan shi ne abin da shari'a ta yi la'akari da shi cewa a saka wannan a cikin ƙa'idodi na auratayya ɗin. To akwai wasu matsaloli da suke tasowa, wato yi wa mace auren dole. Shin idan yarinya ƙarama ce, wato shekarunta bai nisa ba, uba zai iya mata dole ya aurar da ita? Tunda misali an ba shi dama shi ne waliyi, to zai iya tilasta wannan matar ta auri mutum ko ba ta so? To wannan ya faru a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, an kawo ƙara aure guda biyu. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ƙi yarda da wannan auren, cewa an mata tilas. Take cewa wata ce ana kiranta Khansa'u binti Khidam al-Ansariya, take cewa babanta ya aurar da ita alhalin ita bazawara ce, kuma ba ta son wanda aka bata. Sai ta zo wajen Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a fasa auren. Wannan hadisi Imam al-Bukhari ya rawaito shi mai lamba ta 5138, Abu Dawud ya rawaito shi mai lamba ta 2101. Haka Imam Nasa'i, Ibn Majah ma ya rawaito shi mai lamba ta 1873. Kaga wannan amfani da damarsa a matsayinsa na wali, bai shawarce ta ba, bai nemi izininta ba, kuma gashi bazawara ce. Saboda haka sai ya aurar da ita alhalin ba ta son wanda aka aura mata. Ta kawo ƙara wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, aka kwaɓe wannan aure cewa bai yi ba, tunda ba a ba ta damar izini ba. Shi yasa wani hadisi yake cewa wato wali dangane ga bazawara ba shi da ikon yi mata tilas. Amma idan mareniya ce aka baka a riƙo ka zama waliyinta, to dole ka shawarce ta. Shirinta shine yake nuna amincewarta. Kamar yadda ya zo hadisin Abu Dauda. To sannan kuma akwai ita ma wata budurwa da ta kawo ƙarar mahaifinta wajen Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa ya aurar da ita ga wani ɗan uwansa domin ya ɗaukaka matsayin wancan, wato kamar ya masa aure ne na ya sauƙaƙe masa abubuwa saboda kusanci ko hukunci ko kuma ɗan uwansa ne. To shine yarinya ta kawo ƙara wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa babanta ya aurar da ita ba ta so. To ita sai Annabi ya ba ta zaɓi. Sai ya ce to kina da zaɓi tunda ba da izininki aka yi ba, ko ki gamsu a ci gaba da auren, ko kuma ki ƙi yarda a warware shi. Kaga ita bazawara ana zuwa kawai aka ce aure ya ruguje tunda ba izininta. Amma ita budurwa da ta kawo ƙara, kamar da hadisi Abdullahi ɗan Abbas wanda Abu Dawud ya rawaito mai lamba ta 2099 da Ibn Majah mai lamba ta 1875, da kuma hadisin yana da shawahid, wato yana da wasu hanyoyi da suke ƙara ƙarfafa shi, wanda Ad-Daraqutni ya rawaito da Imam Al-Baihaqi. Hafiz cikin Fathul Bari yake cewa wannan hadisi yana da hanyoyi da shashinsa yake ƙarfafa shashi. Cewa budurwa ta kawo ƙaran mahaifinta wajen Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa babanta ya aurar da ita ba ta so. Sai Manzon Allah ce to an baki zaɓi na ko a ci gaba da auren ko a dakatar da shi. Ta ce a yanzu ina da dama ashe, ina da ‘yanci baba ya yi abu in rusa? Aka ce eh. Ta ce to na yadda.
Ta haƙura.
Eh, kaga kuma ‘ya'ya masu tarbiyya da kunya. Ta ga cewa kuma tunda dai tana da damar, to ta zartar da abin da baba yake kai ko matsayin da baba ya ɗauka cewa ta zartar da shi. Saboda haka abin da dama malamai suke cewa wali ya aurar da ƙaramar ‘ya ba tare da ko yardarta ko kaza ba, abin da suke nufi ai ƙaraman ma bata ma san me yarda ba, bata san ma me auren ba. Amma wacce ta yi hankali, yanzu ana barin 'yan mata su kai 20 Da haka da wuya ka ga mace, duk wanda yake ɗan shekara 60, 70, 50 a ƙasar nan tamu, musamman yankin nan namu na Hausa Fulani da sauransu, da wuya ya ce babarsa ta kai 20 aka aurar da ita. Ba yadda za a yi da a bar mace ta kai 20 ko 18.
Gaskiya ne.
Saboda haka 14, 12, 9 da aka yi musu aure. To ba su ma san me auren ba. Da haka uba shi ne ya san maslahar da zai aure da ita. Amma yanzu ka bar ‘yarka har ta yi karatu, ta yi firamare shekara 6, ta yi sakandire ƙarama da babba shekara 6, ta je ta yi digiri shekara 4, ta yi hidimar ƙasa shekara 1, wajen shekara 18 tana neman ilimi, ta waye, ta harhaɗu da mutane maza da mata, kuma ka zo ka ce za ka mata auren dole? Kai ma ka san baka take gaskiya ba. To saboda haka wannan shine na da ba karatu suke yi ba. Suna gida, abin da aka ɗan koya musu shikenan. Amma yanzu an yi karatu, an waye, dole mutum sai ya yi taka tsantsan. Idan bai yi wa mace aure ga wanda take so ba, kuma shi ma wanda take son sai wanda ya cancanta. Idan bai cancanta ba, ko tana son sa, kana iya cewa baka yarda ba.
Haka ne.
To a nan ne ma wasu ke ganin cewa to yanzu idan aka samu saɓani, kamar yadda muka kawo maganan waliyan nan a jere, cewa ga ɗa wali ne, jikokin mace na waliyai ne, uba waliyai ne. To sai wani aka zo ana neman auren mace, da wani da ya tashi sai tafi wajen babanta, to tana da ɗa, wani da ya tashi sai tafi wajen ɗanta. To kai ɗa sai ka ce ka ba wa wancan babarka, ya ce ya karɓa, aka ɗaura aure. Shi kuma can uba shi ma nuna ikonsa, ya ce shi kuma wane ya ba, shi ma ya ɗaura aure. Yanzu an ɗaura mata aure guda biyu, to na waye za a zartar? To malamai suka ce idan waliyin ɗaya ya fi ɗaya ƙarfi, kamar inda ɗa ya fi uba ƙarfi, to na ɗa za a zartar. Idan kuwa ƙarfinsu ɗaya, to na wanda ya fara ɗaurawa ne. Kamar a ce misali dukkansu ammominta ne ko dukkansu ‘ya'yanta ne. Kaga ‘ya'ya za su iya zama da yawa, wanda ya tafi wajen ɗanta wannan, wanda ya tafi wajen ɗanta wannan, to wanda ya fara ɗaurawa nasa ne ya ɗauru. Na biyun ai ya ɗaurawa mai aure aure ne, tunda an riga an gama na farko. Amma idan waliyin ɗaya ya fi ɗaya ƙarfi, tunda akwai tartibul auliya ɗin, tunda an ce duk waɗannan waliyai ne, to wanne ne ya fi? Shine muka jera a mazhabin Malik ga yadda abin tsarin yake, a mazhabar Shafi'i, a mazhabar Abu Hanifa, a mazhabar Imam Ahmad. Amma a mazhabar mu ta Malik kaga ya gabatar da ‘ya'ya da jikoki akan uba. Kenan shin aka samu saɓani, uba ya ɗaura wa ‘yarsa aure, ɗanta ma ya ɗaura mata aure, to auren ɗan shi za a yi itibari da shi, ko da kuwa na uban ne ya gabata, domin ya fi cancanta. Idan ko dukkansu matsayinsu ɗaya, duk ‘ya'yanta ne ko duk ammominta ne ko duk shaƙiƙanta ne, sai kawai ɗaya ya ɗaura mata aure, ɗaya ma ya ɗaura. To wanda ya fara ɗaurawa, tunda duk matsayinsu ɗaya, ba na wanda zai kori na wani, ba wani wanda ya fi wani a wannan babin, to sai a gabatar da na wanda ya fara ɗaura mata aure. Amma idan waliyin kuma shi ne waliyi kuma yana iya aurenta. Kamar yadda muka ce a can, za ka ga cikin auliya ɗin akwai ammomi, akwai ‘ya'yan ammomi. To kaga ‘ya'yan ammomi ai kamar suna iya auren ita wannan matar. To idan wali ya zama cewa shi ko an ba shi wakilci ne, tunda ana iya wakilcin waliyi ɗin kuma. Misali uba ya ce wa abokinsa, "Na baka waliccin auren ‘yata." To kasancewan ya ba shi waliccin auren ‘ya'ya, ai bai hana kuma Shi in yana so ya aure ta ba.
shi in yana so.
To ka gani, tunda in yana so zai iya aurenta, to kaga kenan shi wali ne, sannan kuma zai iya shiga cikin 'yan takara. To da aka zo ɗaurin aure aka taru, sai ce, "To jama'a, ni ne waliyin yarinyar nan." Aka ce, "Eh." Ya ce, "To na ba wa kaina ita kuma na karɓa, ku shaida." Kaga ya zama shi ne mai karɓa, shi ne mai bayarwa.
To na mai na.
Yauwa, kamar da su ma 'ya'yan ammomin nata ai kaga suna iya aurenta. To tunda suna iya aurenta, su ma waliyai ne, sannan kuma suna iya aurenta. To saboda akwai inda wali yake haɗa dama guda biyu, damar ya bayar da kuma damar ya karɓa. To yana iya amfani da damar sa ya ce, "To ke, tunda ma duk na ga maneman nan suna hayaniya, ni ɗin nan dama waliyinki ne, kuma ya halatta shari'a in aure ki. Kin yadda in ba kaina in karɓa?" Ta ce, "Eh." A ce, "To shikenan." Ta tara jama'a ana jiran a ga mai karɓa da mai bayarwa. Ce, "Jama'a, bayan godiya ga Allah da salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, wannan yarinya ni ne waliyinta, ni ne nake da iko in ba da ita. To sannan kuma ta wata fuska shari'a ta bani dama ina son aure ta in aure ta. Da haka jama'a na ba wa kaina, sannan na karɓa."
Na'am. Shikenan.
Sai jama'a su ce, "To mun shaida." To kaga a nan malamai suka ce babu komai, wato a samu wannan. Mutum ya bayar kuma ya karɓa.
Na'am. Amma kamar wajen neman yardar ita mace ɗin nan, wanda aka ce idan ta yi shiru yarda ne cewa ta amince.
Idan ta yi shiru ɗin ba ta yi magana ba, amma kuma aka ga ranta a ɓace, ta irin ko zumbura baki, alamar da ke nuna cewa ta yi fushi. Ya za a gano cewa yarda ce ko kuwa rashin yarda ne ma ya hana ta ta magana?
To dama abin da ake so shi wali ya kira yarinya gefe, idan akwai kunya to sai ya naɗa wani ko wata da ya san za ta iya sakin baki ta magana da ita. Ya ce ki je ki samu wance ku yi magana da ita, wane da ya fito neman aurenta ta yarda tana son sa. Saboda haka idan ta faɗa da baki shi kenan. Na da an ce in sun yi shiru shirin su yarda su ne, na yanzu ba ma shirin suke ba. In tana so gaya maka za ta yi, "Baba, ina so." In ba ta so ca za ta yi, "Baba, ba na so." Amma na da saboda kunya ba za ta iya magana da babanta kai tsaye haka ba, sai dai ta sunkuyi da kai ta rufe fuskarta. To kaga idan aka ga tana ta dariya, tunda akwai shirin da kai kanka ka san na gamsuwa ne. An ga tana murmushi, tana dariya, tana kunya, tana kaza na ya kaza kaza. To kaga wannan tana so ne. Amma kaga ta sha kunu, ta ɓata rai ko ta yi kuka. Shi kansa kuka malamai suka ce baya nuna yarda ko rashin yarda. Sai an taɓa hawayen. Idan an ji hawayen da ɗumi, to kuka ne na ɓacin rai da baƙin ciki cewa za a haɗa ta da wanda ba ta ƙauna. Idan kuma kukan aka ga hawayen da sanyi, to alama ce na cewa ka san daɗi ma wata rai kan sa kuka. To amma shi hawayensa ba shi da ɗumi.
Kukan daɗi ba?
Bambancin su kenan, wancan saboda zafin zuciya ya kawo shi, wannan kwa jin daɗi ne sosai, a bambanta da hawayen. Suka ce a taɓa hawayenta. Ko kuma a samu wata da suke iya sakin jiki su yi magana da ita. Sai su je su yi magana cewa shikenan, ke yanzu babanki fa ya ce wane ya fito kuma yana ga ya baki, to ya kike ganin wannan, kin karɓa? In ta ce eh, shi na karɓa, to shikenan, kaga wato babu wata matsala kenan. Ko kuma idan wato waliyan nata duk matsayinsu ɗaya, amma ɗaya ya fi kirki, to wannan kirkin ba zai sa a fifita shi a cikin waliyai ba. Domin an samu wata rana kamar yadda ya zo a hadisi, duk da isnadinsa da'ifi ne, da ruwayan Abu Dauda da Tirmidhi da Nasa'i, cewa duk sanda mace waliyai biyu suka aurar da ita, to ga na farko ne, wato wanda ya fara ɗaura mata aure shi ne ya fi cancanta. To idan aka yi ta rigima tsakanin waliyai fa, waɗannan suka ce mu za mu aurar da ita, wannan ya ce ni zan aurar da ita, har aka samu ja'in ja, to sai aka yi ƙara zuwa ga alƙali. To idan alƙali ya kasa shawo kansu, to shi kenan shi alƙali sai ya aurar da ita. Ko kuma idan duk ƙarfinsu ɗaya, duk damansu ɗaya, kuma ba wanda ya ɗaura, ana rigima, to sai a yi ƙuri'a. A ce to kai yanzu ke kina son wanda ya biyo ta hannun waliyin ki wani? Eh. Kuma kina son wanda ya biyo ta hannun waliyin ki wani? Eh. Kaga an samu balance, waliyan sun zo daidai kuma duk tana son wanda za a auren mata. To a nan sai a yi ƙuri'a. Cewa shikenan a yi ƙuri'a da waliyin ta wane da waliyin ta wane, inda ta faɗa wannan sai ya ɗaura mata aure. Ko kuma idan waliyan suka yi rigima kuma duk ƙarfinsu ɗaya, sai aka ga ta fi son wannan, shi wannan auren dole zai mata, wannan kuma auren so zai mata. To in aka duba aka ga cewa wanda zai san shi za a gabatar. Ko kuma wannan waliyin ya zo da nasa, wannan ya zo da nasa, amma wannan ya fi kirki, ya fi addini, ya fi mutunci. Wannan bai kai ba.
Shi waliyin ko kuma mai nema?
Mai neman. Waliyan kansu ɗaya. Mun ce dama in wali ɗaya ya fi ɗaya ai ba matsala. Wanda ya fin shi zai ɗaura aure, ko da wancan ya ɗaura iska. To inda suka zo kai ɗayan, sai zama wannan ya zo da nasa, wannan ya zo da nasa. Amma wannan ya zo da mutumin kirki, wannan kuma ya zo da mutumin da ba na kirki ba. To wanda ya zo da na kirkin shi za a gabatar, tunda power su ɗaya. Idan kuma kowa ya zo da na kirki, to a nan ne malamai suke ga a yi ƙuri'a tsakanin waliyan, da sharaɗi su ma waliyan su zama kansu ɗaya, ba wanda ya fi wani.
Na'am. To Allah ya ganar da mu, amin summa amin. Anan muke sallama da malam, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya saka wa wanda ya ɗauki wannan nauyin shiri da alkhairi, ya tsare dukiyarsa da arzikinsa da mu gabaki ɗaya, ya zauna mana da ƙasarmu da jiharmu da al'ummarmu lafiya, ya ba mu ci gaba da arziki mai ɗorewa.
محمد نبينا بنور وادينا، من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة.
من سجد سجوده، من شاد.